Shugaban 'yanci da addini Bola Tinubu ne, cewar Kabiru Gombe. Lubna Michika ta yi wa Sheikh Gadon Ƙaya zazzafan martani. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Sheikh Kabiru Gombe ya bayyana cewa shugaban 'yanci da addini na ƙasar Najeriya to Bola Tinubu ne, saboda da Muslim Muslim ticket ya ci zaɓensa. Kabiru Gombe dai ya yi breaking silence, ko kuma ce ya ɓalle shiru, inda ya yi magana yadda mutane suke yi wa malamai kallo 'yanci da addini da sauran cin mutunci da ake yi musu, wanda hakan ne Kabiru Gombe ya fito bainan nasu ya ce lalle ya yi alawade da wannan abu da mutane ke yi, amma mutane su sani cewa shugaban 'yanci da addini Bola Tinubu ne. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Shugaban 'yanci da addini a Najeriya gaba ɗaya shine shugaban ƙasar Najeriya, mai girma Alhaji Bola Ahmed Tinubu, shine shugaban 'yanci da addini. Ku gaya min, da me ya ci zaɓe? Addinin me? Da me kuka zaɓe shi? Me aka ce muku? Muslim Muslim. Kenan da me ya ci? To mu me muka ci? Na biyu shine mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Da me ya ci? Wa'inda su ne manyan maciya da addini, ku zo kuna mana magana wa malamai suna ci da addini. Duk minista musulmi da aka ɗauka a gwamnatin nan da addini yake ci. Dan da addini aka kafa gwamnati har aka ɗauko shi aka bashi minista. Da addinin bai ci ba, ba abin da zai ci. Musulmai ne, akwai kafirin da ya zaɓi wannan gwamnatin? Su waye ne suka zaɓe ta? Musulmai. Don me? Dan musulunci, dan Islam. Duk wanda aka bashi ofis a gwamnatin nan da addini yake ci, su ne manyan 'yanci da addini, ba wasu ba. Duk gwamnonin arewa nan 'yanci da addini ne. Dukkansu. Dukkansu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Lubna Michika ta yi wa Sheikh Gadon Ƙaya zazzafan martani, inda ta ce bai yi mata adalci ba kan maganganun da ya yi kan cewa ta boƙare, ta yi ridda, tana zuga 'ya'yan mutane suna fitowa daga gidajen mijinsu. Lalle Lubna ta yi magana, sannan kuma ta yi alwadai da wannan abun da ya faru, kan cewa ita dai bata yi ridda ba, sannan kuma bata yi abun da take zuga mutane ba, kawai dai ta ce ba za ta sake zama a taka ta ba ne, wato mijinta ya dinga mata wulakanci da sauran maganganu dai da ta bayyana. Ga dai faifan bidiyon Lubnan sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Akwai wata mara albarka, mara albarka, riddaddiyar ya da musulma ce ta ridda, tana da shafi, tana yada sharri, tana hana mata zaman aure, tana cewa wai tana nemar wa mata yanci, tana koya wa mata tsageranci, tana koya wa mata rashin kunya, tana nuna cewa an cuci mata, an zalunce su, in ya miki ki masa, in ya miki ki masa, in ya bata miki ki bata masa, ba yadda ba, cutarwa ne. Akwai waɗanda suke cewa auren ma zalunci.
Yanzu da Allah an man adalci? Ni yaushe na faɗi haka? Malam, mun fa boƙare, mun boƙare, ba za mu sake yadda a takan ba, mun boƙare, muna da hakki, ba za a tauye hakkunanmu ba. Malam, don Allah in za ka yi wa'azi, in za ka faɗi abu a kanmu, malam, don Allah ga asalin abin da muke nufi. A daina mana ƙazafi da sharri. Mun boƙare wa azzaluman maza, ba za mu sake yadda a taka mu, a ci zarafinmu ba, a mana wulaƙanci. Abin da muke nufi, ku daina juya zance, don Allah, don Annabi. Ku daina juya zancen nan, ku san sarai ga abin da muke nufi. Ku yi haƙuri, ku yi coming to that reality, ku yi accepting cewa mun gano ne muna yaƙa hakkinmu da ake tauye mana. Ku malamai ya kamata ku zo ku tallafa mana, ku ji kukanmu, ku ji kukanmu, ku nema mana mafita. Don Allah, ba wai ku dinga canza abin da muka faɗa ba malam. Ba mu faɗi haka ba, kuma an sani, an sani, amma still ana ta juyawa, amma ba komai, ba za mu gaji da gyara muku ba. Ba haka muke nufi ba. Mun gaji da azaluntanmu da ake yi, saboda haka mun boƙare wa na azzaluman maza. Yeah, that's what we mean.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa Kabiru Gombe ya ce shugaban 'yanci da addini shugaba Bola Tinubu ne, sannan kuma duk ya za a yi dai da shi da mukarrabansa Bola Tinubu su ne 'yanci da addini, a daina saka malamai a cikin wannan maganganu. Kana kuma kun ji cewa Lubna Michika ta yi wa Gadon Ƙaya zazzafan martani, inda ta yi alawari da abin da ya faɗa mata kan cewa ta yi ridda, tana zuga matan mutane suna fitowa daga gida da majazi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.